Shi abunsa ba. Shi abunsa na Fatima mai wai kishiya annabi.
Aiko da annabi ya zama kishiya Allah.
Ka gani?
Ka gani?
In ka zan ce ka aiwa annabi kishiya, ai da bayi ake.
Tabbas.
Irin mu. Shehu, malami, waliyi, kuɗibi, gausi, wani waye, sahabi, su ne wa'annan ka aiwa annabi kishiya. Amma kaga darin nubuwa da manzan Allah ai abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Za ka ji ko iya ƙanin annabi, in ka ji irin mahausa, irin muguwar darajar da yake da ita, ba sai hankalinka ya tashi ba. Misali sai na Ali, ko ba haka ba ne? Iya shi kawai. Kuma ka sa is ɗinsa da darajojinsa ba wai a ɓoye suke ba. A'a, duk littattafan ilimi na duniya, duk wahabiyancinka, ga bayanin isassa nan annabi ya faɗa. Wanda annabi ya ce masa kai zai bashi. To kaga sai ka ga to wannan fa ƙani ne fa, ƙani fa, ƙani ne. Kai ɗan wan babanmu ne, ba ka ke da annabi ko?
Gaskiya ne sosai.
Baban Sayyidina Ali wan Sayyidi Abdullahi ne, mahaifin annabi. Shi ɗan wan annabi ne. Annabi ya ba shi dukkan wata isa, ina kuma ga S. Ko? Akwai maganganu da yawa da ba a iya yi a isa na Fatima. Kaga da Sayyida Fatima, da Sayyida Amina, da Sayyidi Abdullahi, da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka haɗe ɗaya, Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina ɗan nawa?
Ɗaya.
Sayyida Fatima.
Biyu.
Sayyidina Ali.
Uku.
Hassan da Usaini. Manzan Allah. Wannan abubuwan biyar ɗin murhu ne ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a sauke ɗaya. Su ne bangon duniya da kiyama. In kai. Ai ba a raba su. Sai mun ran maulidi za a ji.
Allah ya ƙara
To ai dole ne, in ba a yi haka ba, ba za a san wace ce ita ba. Ne ga mutum yana son manzon Allah, in baka manta ba sai ga ko a tafiyar mu bala'in da aka yi ta yi ba a kanta ba ne? Ko a kanta ne? Kanta ne. To ka gani ke ta bala'i, kuma har yanzu wasu kaki mutunci a gunsu saboda ita. Har yanzu. Har yanzu kuma kada Allah isa mai mutunci a gun naka in dai a kanta ne.
Domin mu ma lokacin wannan hayaniya ai da akan ta Akan ta ne.
Da akan ta ne. Duk akan ta ne. Kuma ka faɗa ta fi uban kowa. Kuma ka faɗa wa kowa.
Gaske.
Sai da tunusa ila annabi na manzan Allah.
Ƙara kusanci.
Annabi ne a rigan mace. Manzan Allah ne. Har ma take da wasu matsayi ƙwaya 76 wanda babanta ne yadda aka tura mata. Baka da abin cewa babanta ne ibata. Kai kuma mai ji in an tambaye ka kai wa matsayin suna sai kai shiru. To kai dai ka san ko Allah annabi da ya je mi'raji bai tsuguna min ba.
Tabbas.
A tsaye shige shi. Ai karatu an ko akwai ayar da ta ce da ya je ce magalicci na ya faɗi ya zube gwiwoyinsa.
Na.
Kawai da kirari ma ya shiga. Atayyatu lillahi ko? Yaushe aka sa kwaikwayen nan azzakiyatu lillahi. Shi ne nan ba a wancan Sunaye ne.
Ƙara kusanci.
Yana cikin wannan zawancen ko sai ga mai gidan ya fito. Ko assalamu alaika ka ƙara so shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai da wata isa annabi ya shiga fada. Atayyatu lillahi. Sunaye ne. Ya aka yi shi yasa shawaran nan. Kamar dai irin kafin ne baka zo gidan ba. Billahi lazi ai haka take azzakiyatu lillahi. Kai ai tsarki ya duk gashi ai tsarkake ko ina da ɗan ku. A ɗaya ba ta sana. Sunayen nan da aka yi ado da su sun yi to shine yana cikin wannan maganar sai gawa.
Sai ga
Sai ga mahalicci. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ubangiji tsabar doki da zuwan annabi sai ma gaba ɗaya ba a jingina wa Allah na ƙasa ta mantuwa, amma tsabar inuna ma wani irin girma na annabi shi ne fa fito ya mai sallama. Assalamu alaika, sannu da zuwa.
Ina aka ce Allah ya tsuguna manzon Allah, annabi ya tsuguna Allah?
Babu.
To amma ka tuna girman yar manzon Allah. Yanzu nan mu ne a nan, ku ne manyan aminai na. Annabi igano ta, na rantse da Allah tashi yake. Nan shimfiɗa ne, sai ya ji ya taro ta, isumbance ta, sai zo ya zaunar da ita. Ma'aiki baya jera kafaɗa da ita, kamar in yana zuwa nan zai dawo nan, ice ke zauna a nan. Na rantse maka da Allah haka baban yake a gabanta, yana lallaɓa ta, iya mata tausa.
Ƙara lafiya.
To sai aka ce yi wa wannan matsayin suna, wani haske ne annabi ya zama maridi a gabansa? Faɗa muku, duba girman annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba annabi ba, ka duba ƙololuwar daraja irin ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan hadisai barjit har Muwaɗɗa. Kullum da asuba ƙarfe 4n dare, bayan annabi ya je na kewaya na assalamu alaikum ya ahla baita rasulullah. Annabi sai ya ɗau, bayan sun buɗe gidan sun tashi, sai manzon Allah ya ɗau butoci, wannan bokitai, ya cika mata gida da ruwa. Waye annabi idan ma'aikacin gidan? Kai a ce gidanku annabi ne ma'aikacin gidan, wanda Allah ma shi yake wa annabi aski. Ba shi ba ne?
Shi ne.
Ba kawai ganin annabi ake da askinsa ba?
Gaskiya ne.
An taɓa yanke aske mai ne? Kawai in ka ga za a yi mai aski, taimaka muku ne, sai ce wanzami ɗan rage gashin nan dan a raba wa mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu zo kan mu zaunar da direban nan. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma tsafar Allah ne yake wa annabi wanki, kayansa ba sa ɗauka. To amma manzon Allah ne yake cika mata ruwa, har wanki annabi yake mata. Wata ran ma duk wannan bayi annabi fa niƙa yake mata fa, kamar fa sharfe fa, sharfe ya nemi mata niƙa, ya nemi mata kasida. Kaga annabi ya nemi mata niƙa irin na dutsen nan na mata.
Eh, na da.
Duk gashi nan a karatu, a littattafan ilimin mu na duk wata aƙida da kake ka gani. To ka faɗi sunan wacce annabi zai je duka ya nemi mata markaɗe, har ka gashinsa ya rufe mai kai, ma'aiki ne mata niƙa. Wace ce wannan ta mai da annabi ma'aikacinta? To yaya sunan wannan muƙamin? Sannan da an jima nan a ta taga muka leƙa kiyama jiya, ba manzan Allah ya shigo kowa ya gan shi ba? Ita sai da aka yi shela.
Kai.
Aka ce kuma banda annabi kowa ya kasta kansa, matukan baka cikin wanda suka ɗauko garanta. Ya sunan wannan muƙamin? Wace ce ma ita tuku? Kawai sai wani shege da kankanu da yan jazabar sa kankanuwa. Ba a yi.
Ƙara lafiya.
Ana bala'i ma sosai. Wata rana sai shi wai ya kake da Nana Faɗa ko sai fashe da kuka. Ni da shi a ɗaki tambaye shi, shi da wallahi kuka ya kama yi. Shekara 20 baya mu a gunsa ma muka koyi maulidin sai da abubuwa suka yi mai yawa, aka ɗauki maulidin sai da ake cak a Jambulo jikin kangon nan na gidan Sharu Ali, aka mai da maulidin Kaduna. Duk shekara sai maulidin sai da faɗi ma a Kaduna. Ka ji abin da Busiri ya ce ba, ya ce ina ma kaɗa kaɗa kacau kacau haka, ko sai da ta jiyo ta ce waye kaɗa wancan. To a gaya ma kai da ta kalla fa baddara sa'aduka Watan arzikin ka ya kama.
Wayyo Allah na. Ƙara lafiya.
Yau ba da ita muka gagara ba, me za ka gaya mana? Me za ka nuna mana?
Kai.
In annabin ne kafi mu san sa ne?
Ina.
Ba ma ƙaunarsa ta ce ma ta sa muka san wace ce yarsa ba. Eh?
Wannan haka ne. Inda ka su kenan shi.
Tsababba girma da Allah ya bata ba ko sai ta zama duk duniya annabi ne sutura kowa. Ba shi ba ne?
Shi ne.
Ba shi ne sutura kowa ba?
Shi ne.
Har Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina annabi ne suturar su. Dala ba haka ba ne?
Haka ne shi.
Dala ba haka ba ne? Amma tsabar girman na na Fadima sai da Allah ya maida ita suturar manzon Allah.
Haka yake shi.
Zo mu tafi ko? Saboda yanayin lokaci. Ko bai ba?
Yayi.
Har Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina suturarsa annabi ne. Amma sai da Allah ya maida Nana, sai da manzon Allah ya mai, Allah da manzon Allah suka maida Nana Fatima ta zama sutura annabi. Ta ina to yau ba dan ita ba za ka bambance sai da annabi Muhammad da Annabi Musa ne? Yanzu in aka ce ka kawo min jikan Annabi Musa yana ina?
Ita kadai.
Ita kaɗai ta zama dalilin wanzuwar gidan annabi. Yau sharifai sun cika duniya.
Saboda arzikinta. Kuma kai munafikin masoyi ne yake ganin bata isa ba. Wallahi munafiki ne. Eh, amma kuma kada ka ƙi abokan annabi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ma fi ilmi Allah salatu wa ala subhanaka inni kuntu. Amana abu.
Allah ƙara lafiya.
Sai mana addu'a.
Allah ya ƙara kusanci.
Ai, na sa'ada. Yau.